Bismillahir Rahmanir Rahim. A sanadin sanki, kashi na 35. Farida, ina jiye miki duk ranar da gaskiya ta yi halinta. Idan har da sanya hannunki cikin wannan abun, to ki gaggawar warwarewa tun kafin ki zo kina nadama. Turo baki ta kan ta ce, "Wai ni duk kun tattara laifi a kaina, ina ruwana da ita dan har zan yi yunƙurin zubar mata da ciki? Kawai ta samu sake ne, ka san halin talakan mutum bai iya samun waje ba. Kuma na gode wa Allah da ya sanya suka rabu da ɗana, ya je ya auri wadda za ta haifa min jikokina. Yanzu kawai saki nake so na ji ya yi mata yanda za su rabu har abada. Allah ya shirye ki, Farida." Cikin wani irin murmushi ta ce, "Amin, my dear." Tashi Daddy yayi zai fita, ita ma ta miƙe tana cewa, "My dear, ka tsaya mu tafi da son mana, kada mu tafi mu bar shi shi ɗaya." Cikin jin haushin abin da Sabir ya yi wa Suhaima, tunda bai tsaya ya bincike ba, kawai ya yanke hukunci ya ce, "Ai ba yaro bane shi, kuma ya san hanyar gida." Yana gama faɗin haka ya wuce ya fita daga falon. Jidda ma ɗaukar Islam ta yi ta wuce da sauri ta bi bayan Daddy. Da harara Dr. Farida ta bi ta tukunna ta wuce upstairs inda Sabir yake. A gefen gado ta gan shi ya yi lub da jiki, rabin jikin shi a saman bed, rabi a ƙasa, sai wani irin shashsheƙa yake yi na kuka. Idanuwan nashi sun yi ja sun kumbura, hatta face nashi ta yi ja, sai maimaita kalmar "Why, why Suhaima zaki min haka? Na tsane ki, I hate you." Wani sanyin daɗi ne ya kwaranya cikin zuciyar Dr. Farida jin yadda Sabir yake furta tsanar Suhaima. Kamar ta yi tsalle da ihu murna haka take ji, amma sai ta danne. Zama ta akan gado tare da ɗaukar kanshi ta ɗora kan kafaɗarta, shafa mishi kanshi take a hankali tana rarrashin shi, but still eyes nashi ba su daina zubar da tears ba. "My son, kai haƙuri mu tafi gida kaji, ba zan iya barin ka a nan kai ɗaya ba." "No mommy, ki tafi ki bari, zuciyata yana dab da tarwatsewa. Ina jin zafi cikin zuciyana idan na tuna Suhaima ta cuce ni, ta ci amana ta, ta yaudare ni, ta yi min butulci, mommy." Dafa saitin zuciyar shi yayi da hannun shi ɗaya yana jan wani irin numfashi. Wani irin zabura Dr. Farida ta yi ganin yadda eyes ɗin Sabir suka karkaɗe. Hannu ta ɗora saman kanta tana kuka ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, zan kashe ɗana da kaina." Sai bayan sallar isha'i ne suka ƙarasa ƙauyen su Suhaima. Har ƙofar gida mai taxi ya kai ta. Har zuwa yanzu Suhaima bata bar kukan baƙin ciki da takaicin hukuncin da Sabir ya yanke ba, ba tare da ya bincika ba. Aure ko shekara bai yi ba a ce har an rabu. Dama ashe ba son ta yake tsakani da Allah ba, yaudara ce yake mata irin ta mazan yanzu. Ni ma na tsane ka kamar yadda ka tsane ni, Sabir. Maganar da ɗan tasi yake mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin. Fitowa ta yi daga motar cikin rushewar murya ta ce, "Bari na karɓo maka kuɗinka." Ko taku uku bata yi ba ta ji ta buge mutum. Ɗagowa kanta da za ta yi suka haɗa ido da ya Aliyu. Cikin tsananin mamaki ya ce, "Suhaima?" Ai Suhaima bata san lokacin da ta faɗa jikin shi ba, ta saki wani irin marayan kuka. Wani irin tashin hankali da faɗuwar gaba ne ya ziyarci ya Aliyu. Tuni fuskar shi ta fara canza yanayi. Ya ka bashi kuɗin shi, ta faɗa cikin kuka tana nuna mai taxi da hannu. Zuciyar ya Aliyu tana tafasa ya ce, "Malam, nawa ne kuɗinka?" Nan ɗan taxi ɗin ya faɗa. Hannun ya Aliyu ya zura cikin aljihu ya ɗauko kuɗin shi ya bashi. Yana biya shi ya riƙe hannun Suhaima suka shiga cikin gida. Anty Aliya take zaune tana jin tana rirriga Amir yayi bacci. Ta ga shigowar mijin nata, bata san lokacin da ta kwantar da Amir saman katifa ba. Ta miƙe a razana tana cewa, "Suhaima, ke ce da daren nan?" Jikinta Suhaima ta faɗa tare da fashewa da kuka da ƙarfi. Ruwa Aliyu ya ɗebo mai sanyi a randa. Zama ya tare da zaunar da Suhaima kusa da shi, ya bata ruwan da hannun shi. Bayan ya gama bata ne sannan cikin natsuwa ya ce, "Suhaima, faɗa min me ya faru? Kada ki ɓoye min komai don baki da kamata a duniya nan." Kallon ya Aliyu ce kafin ta sauke ajiyar zuciya ta fara zayyana mishi abubuwan da suka faru. Gaba ɗaya bata ɓoye musu komai ba. Tana gama faɗin ta sake fashewa da kuka. Anty Aliya wai take kukan tausayin Suhaima ta janyo ta jikinta tana rarrashin ta. Ya Aliyu ko wani zafi yake ji, sai wani huci mai zafi da yake fitarwa. Zagaye tsakar gida yake, hannun shi goye a bayan shi. Ya ma rasa abin cewa, can ya buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce, "Yau ni Aliyu za a wulaƙanta, a ci mana mutunci don kawai muna talaka. Abinda Sabir zai aikata mana kenan. Lallai yau ko da bai sake ki ba, ni ya Aliyu sai na yi alwashin na datse igiyoyin da suke tsakaninku da shi.
Ba ke ba shi har abada. Yana sauke wani irin huci ya Aliyu ya ƙarasa maganar, ga wasu hawaye na baƙi na baƙin ciki da suke zubo mishi idan ya tuna yadda aka zubar wa ƙanwar shi ciki har sau biyu. An cuci ƙanwar shi cuta ba ƙarama. Idan ya tuna idan kuwa shine iya ƙwanta a duniya fa, idan ya kasance iyakar 'ya'yan da za ta haifa ne a duniya fa, shikenan an gama cutar ƙanwar shi, ba ita ba ganin 'ya'yan da za ta haifa wasu can daban sun zubar mata da su. Ina, ba zai yiwu ba, dole sai na ɗauki fansa abin da aka yi wa ƙanwata, ko da zai kasance abu na ƙarshe a rayuwata. An cuce mu, don abin da aka yi wa Suhaima tamkar shi aka yi wa. Komawa yayi ya zauna tare da janyo Suhaima kusa da shi, ya sanya hannun shi ya ɗora kanta suna kallon juna, ya ce, "Suhaima, ba ki da kowa sama da ni. Don haka wannan abin da aka yi miki sai na ɗauki fansar shi, ko da duk abin da na mallaka a duniyar nan zai ƙare." Girgiza kanta Suhaima kawai take, cikin kuka ta ce, "No yaya, kada ka kula su, na bar mutum da Allah, duk wanda ya yi min wannan abun shi da Allah." Idanun shi jajir ya ce, "A'a ƙanwata, ba za a yi haka ba, sun zalunce ki da yawa, ba zan ƙyale su ba. Don suna tunƙaho su masu kuɗi ko suna tunanin zan ji tsoron su, to wallahi a'a, sai na ja da su kuma sai na yi nasara." Hannun shi Suhaima ta ƙanƙame tana kuka ta ce, "Na haɗa ka da girman Allah ya Aliyu, ka yi haƙuri, ka ƙyale su idan har kana son ganin farin ciki na. Mu bar wanda ya aikata da Allah, da sannu Allah zai saka min." Tsayawa yana kallon ta wasu 'yan mintuna kafin ya ce, "Tabbas ina son ganin ki cikin farin ciki ƙanwata. Zan ƙyale saboda ke kawai." Rungume shi tayi tana cewa, "Yauwa yaya, na gode." Shafa kanta yayi sannan ya ce, "Allah ya miki albarka ƙanwata. Yanzu bari na kai miki ruwa ki yi wanka da sallah ki ci abinci." "Amin yayana." Har ta miƙe ya sake riƙe hannunta sannan ya ce, "Ƙanwata, ki yi min alƙawari kin rabu da Sabir har abada." Shiru Suhaima ta yi tana mai sunkuyar da kanta, ta rasa abin da za ta ce ma. Ta ɗan jima a haka sannan ta ɗago kanta ta kalli ya Aliyu wanda yake kallon ta yana jiran me za ta ce. Har ta buɗe baki za ta yi magana, da sauri Anty Aliya ta tare numfashinta tare da cewa, "Yaya, a bar wannan maganar don Allah, ta je ta yi wanka tukunna." Anty ta faɗi hakan ne don ba ta son Suhaima ta yi wa Aliyu alƙawarin, don ta san irin soyayyar da Suhaima da Sabir suke yi wa junansu. Raba su abu ne mai wahala, ta san kuma idan ya wuce zai dawo inda Suhaima take. Ta san maƙiya ne ba sa son ganin su tare, musamman 'yan uwan Sabir da ta san irin ƙiyayyar da suke yi wa Suhaima saboda kawai ta kasance talaka 'yar ƙauye. Tana son Suhaima da Sabir, amma sai ya gane kuskuren shi na yanke hukunci kafin bincike. Sakin hannunta Aliyu ya sannan ya ce, "Je ki yi wanka kin ji?" Cikin sanyin jiki ta wuce yayin da Aliyu ya bi ta da kallon tausayi. Yarinya ƙarama an mayar da ita bazawara, auren da ko shekara bai rufa ba. Da a ce ana dawo da abin da ya wuce, da ya dawo rayuwarsu baya ko don ya goge Sabir daga rayuwar Suhaima. Amma ina, ƙaddara ta riga fata. Allah ya rubuta sai hakan ya faru da su, za su rungumi ƙaddara su koma su ci gaba da godewa Allah a duk halin da suka tsinci kansu a ciki. Wasu hawaye ne suka zubo mishi da ya tuna mahaifiyarsu da irin baƙin cikin da ta fuskanta a wajen mijin namiji kafin ta mutu. Bai san ma hawaye na zubowa ba sai da ya ji hannun Aliya suna goge mishi hawayen. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, komai tsanani yana tare da sauƙi. Rayuwar Suhaima za ta inganta a gaba insha Allah." "Amin matata, na gode da kulawarki a gare ni." Tashi yana ƙoƙarin haɗa wa Suhaima ruwan wanka, na Anty Aliya ta karɓa ta haɗa mata, sannan ta kai mata toilet. Shiga ɗaki ta yi ta tarar da Suhaima a zaune, ko kayan jikinta bata cire ba. Nan ta zama rarrashi kafin ta cire kayan ta ɗaura zani ta fito wanka inda Anty Aliya take faɗa mata bayan ta yi wankan ta zauna cikin ruwan ɗumi sannan. Bayan ta gama wankan ne sai kayan Anty Aliya ta sanya saboda kayanta sun yi datti. Gashi tafiya ba ta kwanciyar hankali ba, ba ta da wasu ba. Abinci ma kasa ci ta yi, sai fura Anty Aliya ta dama mata da kanshi yake bata a baki. Bayan ya gama bata ne sai ta sha paracetamol saboda yadda kanta yake ciwo sosai. Ta kwanta kan three-seater ɗin ɗakin Anty Aliya, ta lumshe na eyes nata, hannuwanta ɗaya dafe da kanta, idanuwanta kawai maganganun da Sabir ya yi mata take da yanda ya ce ta fita ta fice mishi daga gidan shi, ya tsane ta. Hawaye masu zafi ne suka zubo daga eyes nata.
Ya Aliyu da Anty Aliya ne suka zage wajen gyara mata ɗakin Suhaima na da gyara shi suka yi tas. Suka share har suka fito daga ɗakin. Ya Aliyu ya tsaya kallon ɗakin na 'yan mintuna kafin sauke ajiyar numfashi ya ce, "Ali, ya kamata na gyara wa Suhaima ɗakin ta, yayi kyau sosai. Duk wani jin daɗi ma zan tanadar mata ko duk abin da na mallaka zai ƙare. Don haka cikin satin nan zan nemi mai siyan ɗayan gona na na siyar, sai na bar ɗayan kawai, ta ishe mu zaman duniya dai." Gyaɗa kai Anty Aliya ta yi kafin ta ce, "Gaskiya kam ka kyauta, Allah ya ƙara haɗa kanku, Allah ya ƙara buɗi." Yana murmushi ya ce, "Amin matata." Har za su fito daga ɗakin Anty Aliya ta ce, "Ni kuwa ina maganar ci gaba da karatun da kai yi min magana kwanaki, na ga baka ƙara cewa komai ba." Tana nan maganar, don har na samu gurbin karatu na ƙarasa secondary, yanzu zan zana jarabawar WAEC da NECO. Murmushi Aliya ta saki tare da cewa, "Masha Allah, abu yayi kyau, Allah ya taimaka ya bada sa'a." "Amin amin." Daga haka suka fito daga ɗakin zuwa ɗakin Anty Aliya, ta tarar da Suhaima tana kuka, ya sanya su tsayawa suna rarrashin ta. Da ƙyar ta yi shiru, sannan suka roƙe ta suka rako ta ɗakin ta. Nan ma sun jima sannan suka yi mata sai da safe suka tafi. Cikin wannan daren ya zame wa Suhaima wani irin dare na baƙin ciki, musamman idan ta tuno jiya kamar yanzu suna tare da Sabir suna nuna wa junansu zazzafar soyayya. Ta yi kuka Suhaima a wannan daren har sai da ta ji kamar kanta idanuwanta za su zazzago da ciwo da zafin da suke mata. Cikin natsuwa yake motsawa tare da ƙoƙarin buɗe eyes nashi, da ƙyar ya samu ya buɗe su saboda hasken da yake dalle mishi ido. Kallon ɗakin yake cikin mamaki, me ya kawo shi? Duk ya rame, bakin shi ya bushe, kallo ɗaya za ka yi mishi ka san cewa ba shi da cikakkiyar lafiya. "Alhamdulillah son, ka farka?" Cewar Mommy da shigowar ta room ɗin kenan. Cikin farin ciki ta ƙaraso inda yake, ta zauna tare da riƙo hannun shi tana goge hawayen idanuwanta da ɗayan hannu, don sosai lalurar Sabir ta firgita ta sosai, don yau kwanan shi 3 a kwance, sai drip kawai da yake sanya mishi tun da yayi doguwar suman nan. Bai kula ta ba duk yanda ya so da yayi magana, kawai sai ya kwanta tare da juya mata baya. Lumshe eyes nashi yayi yana tunano musabbabin abin da ya sanya shi cikin wannan halin. Tir komai ya dawo mishi cikin brain nashi, a hankali wasu hawaye masu zafi suka fara sauko mishi. Idan ya tuno yadda Suhaima ta cuce shi, bai taɓa zaton Suhaima za ta aikata hakan a gare shi ba. Tashi ya yunƙura yayi da ƙyar, sai dai ko taku biyu bai yi ba sai yayi luhu kamar zai faɗi. Da sauri Mommy ta taro shi ya faɗo jikinta, a kitiɓe ta ce, "Son, ya za ka tashi cikin wannan yanayin? Ka san jikinka babu ƙwari." Cikin fusata ya ce, "Mommy, ki bar ni na kai Suhaima ƙara akan abin da ta yi min. Ba zan ƙyale ta ba sai na ɗauki fansa a kanta na yanda take zubar min da yarana." Wani daɗi ne ya kwaranya cikin heart ɗin Mommy, amma sai ta maraice tare da cewa, "Haba son, ka ƙyale mata, Allah sai ya saka maka. Yanzu samun lafiyarka shine kwanciyar hankalina." Nan Sabir ya birkice mata sai ya je ya sanya an kama Suhaima, sai sumbatu yake, daga ƙarshe ba a cika hankalin shi yake ba. Ganin haka ya sanya Mommy yi mishi alluran bacci, babu daɗewa bacci ya awon gaba da shi. Ta gyara mishi kwanciya, zuciyarta fal farin ciki. Cikin tsananin ɓacin rai ya Aliyu ya ce, "Ki fita daga gidan nan Jidda, ba na son ganin ki. Daga ke har 'yan uwanki macuta." Cikin rikicewar kuka Jidda ta ce ta riƙe ƙofar shiga gidan saboda ƙoƙarin rufe ta da ya Aliyu yake yi. "Ya Aliyu, don Allah ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Ina son ku wallahi, ba zan taɓa haɗa baki da ni a cuce ku ba. Tsaya na yi maka bayani." "Tun kafin na ji miki ciwo Jidda, ki fita daga gidan nan. Na ce zan iya illata ki idan baki tafi ba." "Ya Aliyu, don Allah sai dai ka kashe ni, ba zan tafi ba. Suhaima, Anty Aliya, ku ce mishi ya tsaya ya saurare ni. Suhaima, ki faɗa mishi babu hannuna wajen aikata miki haka." Jidda ta faɗa tana kallon su Suhaima da Aliya da suke gefe suna ganin yadda ya Aliyu yake ƙoƙarin koran Jidda, sai kuka suke. Wani irin ƙara Jidda ta saki ta ƙarfi saboda yadda ya Aliyu ya rufe ƙofar da ƙarfi har yana mutsutsuke da hannunta. A rikice Suhaima ta ƙaraso wajen tare da buɗe ƙofar. Jidda ta zame hannunta sun yi ja sosai, tana ƙoƙarin ƙarasawa wajen Jidda, ya Aliyu ya danƙo ta tare da rufe ƙofar gidan gam har da sanya sakata. Suhaima na jin kukan Jidda tana bubbuga ƙofar, sai dai bata da ikon buɗewa.
Wani kuka ta fashe da shi tare da shiga ɗakin ta da gudu. Jidda ta daɗe tana kuka a nan sosai. Baba Lantana ce da Baba Adam suka rarrashe ta, dan ya Aliyu ya ƙi tsayawa ya saurare shi, dan shi ya ɓaci yake sosai da abin da aka yi wa ƙanwar shi. Baba Lantana, Baba Adamu, ku taimaka min ku fahimtar da ya Aliyu, wallahi ba haɗin hannuna cikin abin da aka yi wa Suhaima. Ni kaina yanzu binciken da nake yi kenan don gane gaskiyan, amma bai kamata ya Aliyu ya yi min haka ba. Ya ƙarasa maganar tana goge hawaye. Yanzu dai yanda Aliyu ya ɗauki zafin nan, ki bari har zuwa lokacin da ya huce, dan yanzu ba zai tsaya sauraron komai ba, ran shi ba ƙaramin ɓaci ya ba, cewar Baba Adamu kenan. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni a Hanifa nake cewa mu da lafiya.